Ba jama'a, haihuwa ba ƙoƙari ba ce fa. Dan ka zo kana bugun ƙirji, ‘'ya'yana 50, ‘'ya'yana 30, ‘'ya'yana 10, ba nan ne ƙoƙari ba. Domin haihuwa ba ƙoƙari ba ce. Yau ba jin daɗi kai ka watsar da mani ba kawai sai tsiro. Haihuwa ba ƙoƙari ba ce, amma iya tarbiyyar 'ya'yan su zama mutanen kirki shine ƙoƙarin da kai. To idan ba kai tarbiyyar su ba, to haihuwar ta zama sharri, domin ka haifar wa mutane 'yan shalisho, ka haifar wa mutane 'yan iska waɗanda za su gallabe su. Yanzu dan Allah bari yi wata magana mai munasaba. Yanzu a nan Muciyan nan an haifi yara sun fi ƙarfin kowa, sun fi ƙarfin hakimin Muciya, sun fi ƙarfin mai anguwan Muciya, sun fi ƙarfin limamin Muciya, sun fi ƙarfin dattawan Muciya, sun fi ƙarfin 'yan sandan Muciya, sun gagari kowa a anguwan nan. Kuma iyayensu da kakanninsu a nan anguwa aka ɗaura auren uwayensu. Da magariba ta za su rinka gudu da mashin nan su make wannan tsohuwa, su kare wannan yaro. Sun fi ƙarfin kowa. Ga 'yan sanda muna da su, amma yaran nan sun gagare su. Yanzu waɗannan 'ya'yan iyayensu alheri suka kawo Muciya ko sharri? Magariba na yi ba za su yi sallar magariba ba, so suke su ɗano mashin ɗin da gudu. Sun fi ƙarfin kowa. Tambayar da nake wa hukumar 'yan sanda da SS da mai anguwa da hakimi da dagaci da sarki da iya da kowa, ban rage kowa ba. Yanzu akwai gagararre kenan? Bahaushe da ya ce sai bararre. To shin sun gagare ku ne ko ku kun su ne? Amma abin da nake cewa, iyayen 'ya'yan nan maza da mata da kakanninsu suna anguwan nan, an sa ido kawai, sun fi ƙarfin kowa. A nan babban titi dole aka yi kabarin Mai Tatsi ne don aka da su. Wai kawai iya ƙoƙarin da za a iya kenan, amma bayan kabarin Mai Tatsi nan ba abin da za a yi musu. Yanzu dan Allah waɗannan yaran alheri suka zama? Su zo su zauna a karantar da su ƙur'ani, a karantar da su physics, su zama mana likitoci mana a anguwar, ba za su amfane mu ba? To yanzu irin waɗannan 'ya'yan ba su ne 'ya'yan da Bahaushe ke cewa 'ya'yan Allah ba ni kar ka bani zanin goyo ba? Yanzu kai da ka haifi irin waɗannan, dan Allah alheri ka kawo ko sharri? To daga nan za ku gane da Annabi ya ce ku yi aure don ku haihu, ba wai haihuwa yake nufi irin 'ya'yan aladai ba ko 'ya'yan kwikwiyo. Haihuwa yake nufi wadda za ku yi tarbiyyarsu. To sai zan kai a rayuwarka gaba ɗaya ba abin da kai sai irin waɗannan 'ya'yan mage su ka haifan mana a Muciya. Kai ba su baka ka zauna lafiya ba, mu ba su ba mun zauna lafiya ba. Mu komo kan hadisin mu jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tambayi mutum game da rayuwar shi, a ina ya karar da ita. Wannan ana magana dattijo kenan da ya shekara da shekaru. Sannan wa an shababihi fi ma ablahu. Saurayi ne kai, a ina ka karar da samartakarka? Waye saurayi? Shine wanda daga sanda ya balaga zuwa shekara 39, yana shiga 40 ya fita samartaka. Kana shiga 40 ka zama dattijo, ka shiga gangara. To daga sanda ka balaga zuwa shekara 39, yanzu sai kowa ya saurara, yanzu ina ka karar da samartakarka? A ina ka karar da ita? A rawar banjo. A ina ka karar da ita? A drama. A ina ka karar da ita? A filin ƙwallo. A ina ka karar da ita? A kasuwa. Sai an tambaye ka samartakarka, domin samartaka ita ce lokacin da ɗan adam ya fi koyaushe jin daɗi. Na farko dai ga lafiyar gaɓoɓi ko? Na biyu ga rashin nauyi. Saurayi ba nauyin kowa a kan shi. Da haka in ka je ka samu ɗakin shi kuna zaune, sai ga ya ɗan tsuntsaya yana ɗan shara haka, saboda bai da abin da ke damun shi, ya goge ko ina yana ƙyalli. Haka ne ko ba haka ba? Za a tambaye ka a ina ka karar da wannan samartaka taka. Ke kuma budurwa, ina kika karar da budurcinki? Al-Imamu Tabari, Al-Imamu Tabari mai tafsirin Jami'u Tafsir al-Ayat Qur'an, shine malamin farko da ya fara tafsiri a musulunci. Tafsirin shi mujalladi 15. Ya shekara 100 a duniya. Wata ran sai aka ga yayi tsalle ya tsallaka wani rami. Sai wani almajirin shi ya ce, "Ala gafarta malam, shekarar ka 100 haka kana irin wannan tsalle, in ka fada ai sai mu ji kunya." Ya ce, "Ina zan fada?
Sai miƙe hannayen shi ya ce, kaga gaɓoɓin nan? Ya ce eh. Ce muna samari mun kiyaye su, don haka Allah ya kiyaye mana su har mun tsufa muna jin su daram. Shekarar shi 100 amma zanzan yake jin kanshi. Kai kuma fa yanzu shekara ka 18 amma ko ina ciwo yake, kama an yi ɓarin mota da kai. Saboda me? Nan ka sha taba, can ka sha ƙwaya, can ka ci ɓera, can ka ci mage, nan ka kaɗa bula ka sha, idan ka ya kaɗa ya yi kamar magen juda.